ومن والاه، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, yau hutubar mu tana bayani ne game da girman kalmar shahada da kuma falalarta a musulunci. Wannan kalma ta shahada kalma ce mai daraja, kalma ce mai girma, saboda ita ce tushen musulunci gaba ɗaya. Duk abin da za a yi na addini ko na ibada yana ginuwa ne a kanta idan akwai ta. Idan babu kalmar shahada, duk abin da mutum za ka yi na addini ko na ibada ba za ya inganta ba, Allah madaukakin sarki ba zai karɓe shi ba. Idan aka zo za a kiran mutane zuwa ga musulunci, abu na farko wanda za a fara yi shi ne ana kiran mutane ne zuwa ga su yi imani da wannan kalma, wato kalmar shahada. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito a ingantattun littattafansu guda biyu daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Annabi lokacin da ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa garin Yaman, ya ce idan ka zo ƙasar Yaman, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Abu na farko da zaka fara kiransu zuwa gare shi, su yi imani da shi, su karɓa, su yadda da shi, su gamsu, shine kalmar shahada. Wannan kalmar shahada ita ce abin da in mutum ya zo shiga musulunci ita ce zai furtawa, ita zai ambata. Duk wanda ya ga kalmar shahada yana mai imani da abun da ta kumsa na ma'ana, to wannan mutumin ya shiga musulunci. Shi yasa ɗaya daga cikin yaƙuna da sahabbai suka je, aka samu wani daga cikin kahirai yana ta kashe musulmai, yana zubar da jininsu, yana illanta su. Lokacin da su Usama suka samu iko a kan shi, suka zare takobi a kan shi, sai ya furta kalmar shahada. Usama yake cewa ba abin da ya sa yake wannan kalma sai don jin tsoro da gudun a kashe shi. Lokacin da labari ya iso ga Annabi alaihi salatu wassalam, ya yi ma Usama inkari, ya nuna mai cewa abin da ya bai dace ba ko kaɗan. Lokacin da wannan mutumin ya riga ya furta kalmar shahada, da ya kamata ya ƙyale shi, saboda ya riga ya ga abin da da shi ake shiga musulunci. Kalmar shahada tana daga cikin makamai da dalilai wanda da su ake samun ceto a gobe ranar tashin kiyama. Duk mutumin da gaga ya samu ceto a gobe ranar tashin kiyama, ceton nan na Annabi ne alaihi salatu wassalam, ko na mala'iku ne, ko na mutanen kirki, to sai ya zama yana da kalmar shahada. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani yake cewa la yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ba wanda yake samun ceto sai wanda ya riƙe alkawali da Allah, shine sai wanda ya imani da kalmar shahada. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da Abu Hurairah ya tambaye shi ya ce man as'adu nasi bi shafa'atika yawm al-qiyama, su wane ne suka hira bauta waɗanda za su samu cetonka a gobe ranar tashin kiyama? Yace as'adun nasi bi shafa'ati, wanda suka yi kowa rabauta da cetona shine man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, wanda ya furta kalmar la ilaha illallah da gaske da ikhlasi saboda Allah daga zuciyar shi. Wanda wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Ya kowa musulmai, kalmar shahada kalma ce mai nauyi wanda ba abin da za a sawa a sakeli wanda ya kai nauyinta da ainihin girmanta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin wani bawan Allah da zai zo ranar tashin kiyama, wanda ya aikata sabo da zunubai waɗanda ba na kahirci ba, wanda an rubuta su a cikin takardu ɗaya-ɗaya sai takarda 100 ba ɗaya. Kowace takarda kuma tsawonta yana ƙarewa ne a ƙarshen ganinka. Za a ɗora su a sakeli, sannan sai a ɗauko wata kalma, sai a ɗauko wata takarda ƙarama wadda take ɗauke da kalmar shahada, sai a auna wannan takarda wadda take ɗauke da kalmar shahada da waɗancan takardu 100 ba ɗaya, amma dukkan su kalmar shahada za ta rinjaye su. Kalmar shahada ita ce kalmar da dukkan annabawan Allah, Allah ya aiko su da ita don su yi kira zuwa gare ta. Allah ya ce wa ma arsalna, ba mu aiko ba gabaninka kai Annabi alaihi salatu wassalam wani manzo daga cikin manzanni, illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Face Allah yana mai wahayin cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah, wato kalmar shahada kenan. Kalmar shahada A cikin duk ayyuka, a cikin duk maganganu wanda mutum zaka furta, babu kalmar da ta hita girma kuma ta hita falala. Kuma a cikin rassan imani ma ita ce abin da ya fi girma da falala, saboda abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa imani yana da rassa 70 da wani abu. Ya ce amma afdaluha, mafi falala da girma daga cikin rassan imani shine kalmar la ilaha illallah. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya sake faɗa, ya ce mafificin abin da na gayi da ni da annabawa shine kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan sai nuna cewa kalmar shahada ita ce kalma mafi daraja, kuma ita ce magana mafi tsada da ainihin ɗaukaka. Daga cikin abin da zai nuna maka falalar wannan kalmar shahada, yawan sunayenta. A ƙa'ida, duk abin da yake da yawan sunaye to yana nuna darajar wannan abin da ɗaukakar shi. Shi yasa ana ce mata kalimatu shahada, ana ce mata kalimatu tauhid, ana ce mata kalimatu taqwa, ana ce mata alkalimatu tayyiba, ana ce mata al'urwatul wusqa, da sauran kalmomi wanda ake mata suna da su. Allah madaukakin sarki ya kira ta da igiya mai kwari wadda idan ka riƙe ta zaka tsira a cikin Alkur'ani mai girma, a yayin da yake cewa fa man yakfur bit taghut, wanda duk ya kafirce ma abubuwan da ake bauta ma da ba Allah ba, wa yu'min billah, kuma mutumin yayi imani da Allah, to faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, wannan mutumin yayi riko da wata igiya mai kwari mai ƙarfi wadda lam fisama laha, ba za ta taba tsinkewa ba, wadda ita ce kalmar shahada. Haka Allah madaukakin sarki ya gayyace wa alzamahum kalimatat taqwa, wanda kalmar taqwa da jin tsoron Allah ita ce kalmar la ilaha illallah, ita ce kalimatul haqq, kalma ta gaskiya, kamar yadda Allah ya ce illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. Wannan kalmar shahada ita ce kalmar da idan mutum ya gaye ta, to asali bai halatta a zubar da jininka ko kuma a yaƙe ka a karɓi dukiyarka a ce a matsayin ganima ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya kahirce ma duk abin da ake bauta ma da ba Allah ba, to haruma maluhu wa damu, zubar da jinin wannan mutumin ya haramta, sannan cin dukiyar shi a matsayin ganima shi ma ya haramta. Wannan sai nuna cewa ashe kalmar shahada ita ce kalmar da take bambance musulunci da kahirci, ita ce kalmar da in kana da ita zai zamantowa jininka tsararre ne, bai halatta a yaƙe ka sai in kai ka tsokano yaƙin. Sannan kuma dukiyarka bai halatta a yaƙe ka a kwashe dukiyarka a matsayin ganima saboda kana da kalmar shahada. Ɗan uwa musulmai, tsalkin zuciya wanda musulunci yake kiran mutane zuwa gare shi, wanda gobe ranar tashin kiyama ba wanda zai tsira sai wanda yake da zuciya lahiyayya tsalkakakka. To tsalkin wannan zuciyar asalin shi ana samun shi ne da kalmar shahada. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai ya ce a cikin gangar jiki akwai wata gabar da in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in kuma ta lalace duk jiki ya lalace. Annabi ya ce wannan gabar, wannan tsokar ita ce zuciya. To Allah kuma ya ga a Qur'ani yake cewa ranar tashin kiyama rana ce wadda la yanfa'u malun wala banun, ƴaƴa ko dukiya ba za su unhwane ka ba, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo wurin Allah da zuciya lahiyayya wadda ba ta da cutar shirka. Shi ne Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, a matsayin shi na ƙwararren malami masani fassarar Qur'ani, yake cewa abin da ake nuhi da wanda ya zo da zuciya lahiyayya shine wanda yake da zuciya wadda ta yi imani da kalmar shahada. Haka kalmar shahada daga cikin abin da zai nuna maka falalarta, mutum ya zauna ya yi ta maimaita ta, ya yi ta furta ta, wannan ana ba shi ladar sadaka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ga yake cewa wa kullu tahlilatin sadaqa, duk la ilaha illallah wanda zaka furta ka faɗa za a rubuta ma ladar sadaka ne. Shi yasa a wurare daban-daban shari'a ta karantar da musulmi furta kalmar shahada ko maimaita ta da nanata ta. Haka yana daga cikin abubuwan da kalmar shahada suke tabbatar da darajarta da falalarta da kuma girmanta. Kasantuwarta ita ce wajibi na ƙarshe a rayuwa. Abu na ƙarshe da ake so ka yi a duniyan nan kamin ka mutu shine kalmar shahada. Al-Imam Abu Dawud As-Sijistani rahimahullah ya rawaito hadisi sahihi daga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen kalmar da ya furta a rayuwar shi Bayan ta bai gai komai ba, mutuwa ta ɗauke shi. Wanda duk ya gai la ilaha illallah ta zamanto ƙarshen maganar shi, Annabi ya ce dakhala aljanna, wannan mutumin zai shiga gidan aljanna. A cikin kabari ma in kana so ka tsira, to sai ya zamanto ka furta kalmar shahada. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, ya ce musulmi idan aka yi mai tambaya a cikin kabari zai yi kalmar shahada, ya yarda da cewa, ya tabbatar da cewa Allah ne ubangijin da ya cancanta a bauta ma shi kadai, kuma shi din shi ya bauta ma. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam manzo ne da Allah ya yarda da annabtar shi. Wannan shi yake dacewa da maganar Allah da yake cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar magana a cikin rayuwarsu ta duniya da ma kuma rayuwarsu ta lahira. A cikin kabari in ka rayu kan tauhidi, kan kalmar shahada, to Allah zai baka damar furta wannan kalmar shahada din. Kalmar shahada daga cikin darajarta da falalarta, duk wanda ya gaye ta yana mai imani da ita da yarda da ita, a ranar tashin kiyama ko ya shiga wuta ba zai dawwama jahannama ba. Ko da yana da zunubai da kurakurai da laihuka wanda suka sa aka kai shi wuta, to daga baya sai an cire shi an dawo da shi aljanna. Ya zo a hadith al-Imam al-Bukhari, al-hadith al-Qudsi, Allah ya rantsuwa yace ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata da ƙasaitata da girmana, yace la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah. Duk wanda suka yi kalmar shahada suka mutu da ita, ko da mun saka su wuta, Allah ya ce zan fitar da su daga cikin wannan wuta din daga baya. Haka wannan kalmar shahada girmanta da matsayinta ne yasa a kanta ake soyayya, a kanta ake ƙiyayya. Wanda ya furta ta zaka so shi, wanda ya ƙi ta.